Ta iso motoci sama da guda 20. Shahid yau yayi kyau har ya gaji matuƙa. Abi yau sai kai komo yake da ƙafafunsa na roba da abin akwai jama'a ƙofar gidan cikin da cikin gidan cike da mutane. Ana sallar la'asar aka ɗaura auren Shahid da Na'ima kan sadaki 200,000. Duk abin da yake faruwa su Na'ima suna ji daga ciki saboda loudspeaker babba ce. Rumaisa da take zaune fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Alhamdulillah, sa'auta an zan manya daga yau." Kin bakinta ne ya tsaya cat daga magana sakamakon jin sanarwar da ta yi. Mai shela na cewa, "Jama'a ku shaida, an ɗaura auren Abdullahi Mahmud Abdullah Albash Folga da Rumaisa Abdullah Albash Folga akan sadaki ₦500,000, 500 cash, lakadan ba a jiran ba." Abdullah kansa yana zaune sai da ya miƙe tsaye zuit yana bin abin da kallon mamaki da jama'ar gurin. Al'amin ko farin ciki ya nuna sosai. Bara ko fashewa yayi da kuka yana cewa, wato bambanci za a nuna min. Kallon jama'a ya dawo kansa. Salim kuwa suman zaune, zufa nake keto masa, ya kasa koda motsi da idanu ya bi Abdallah da kallo tamkar ya sha kusar masa. Ko wani uban ihu ta kurma, ta ɗora hannu a kai ta kuma wani uban ashirta, ta cire takalmin kafarta ta kaɗo da gudu tana rusar kuka tana cewa, "Wallahi sai an kunce auren, gwara na mutu ban yi aure ba," ta faɗi tana fitowa falo. Ta ga kowa sai murna yake ba kamar Ammi da Innani da Grandma. A guje ta yi waje suna kiranta amma bata saurare su ba, ta fice kai ko ɗan kwali babu, gashinta ya sauka har bayanta ya rufe mata fuska. Ammi da Bibata suka biyo ta da gudu amma ina, basu cin mata ba har ta kai farfajiyar gidan. Rumaisa gudu take sosai kamar ba gobe, tana rusar kuka tana kiran Abbi. Jama'a sai kallon ta suke. Tana dab da isa ƙofar gate mai gadi yayi maza ya rufe ƙofofin, sannan sanin za ta iya fita haka a matsayinta na matar aure. Can ma Abi ya riƙa jiyo ihunta tana kiransa Abi. A kiɗime ya miƙe tsaye ya kalli Abdullah ya ce, "Baffa, yi sauri taro ta, kar ta fito haka, don na san ba alheri ba ne zai kawo ta." Abdullah kuwa ya lula duniyar tunani yana mai cike da farin cikin abin ya zo masa a bazata, wai an aura masa antinsa. Bilal ne ya katse masa tunaninsa ya doke sa sai da ya zabura ya kalli Bilal. Bilal ya ce, "Abi yake magana." Abdullah ya miƙe da sauri ya ce, "Abi gani." Abi ya ce, "Ka yi sauri, baka jin yadda take dukan ƙofa tana son fitowa?" Abdullah guje ya nufi gate ɗin, ya ji a rufe. Bugu ɗaya ya mai gadi ya buɗe masa, yana buɗewa ya sanyo kai suka yi karo da Rumaisa tana ƙoƙarin fito. Abdullah ya zaro manyan idanuwansa waje ganin Rumaisa ba takalmi ba ɗan kwali, kayan jikinta sun kama ta, ta yi wani irin kyau. Duk da tana cikin ɓacin rai, gashin kanta ya baje ya sauka har bayan ta, rabi ya rufe mata fuska. Ransa mugun ɓace ya ɗago da kansa yana kallon jama'ar da suke kallon masa mata tana ƙoƙarin fita tana kiran Abi. Abdullah ya ɗaga ta cak ya ɗauke ta ya rungume ta ya nufi ciki da ita. Jama'a sai kallon su suke. Rumaisa tana rusar kuka tana dukansa tana cewa, "Na tsane ka, sai an kwance wannan auren, me zan yi da kai? Ka sake ni," ta faɗa tana warwusarsa da cizo. Fuskarsa sharɓar da hawaye da majina, tana ƙoƙarin ta sauka ta ƙarfi amma ina, ƙarfin ba ɗaya ba. Abdallah ko kishi ne rufe masa idanu yadda surar Rumaisa ta bayyana a waje, amma ta fito tana kallonta ga ƙirjinta duk a waje. An kalle masa mata tana dai dukansa da faɗa masa magana amma bai kula ta ba, ya ƙara matse ta jikinsa don mugunta ya nufi fat ɗin su Abbi. Haka ya ratso falo ana kallon su tana hauka da dukansa amma shi ko a jikinsa. Grand Mere da suke zaune a falo ce da ta ce, "Yau Abdullah ka burge ni, haka shine daidai, ni ban san yaushe Rumaisa ta zama haka ba." Innani ta ce, "Kamun daidai baffa mai gida na, Allah ma albarka, aure ba fashi." Abdullah murmushi ya saki ya nufi bedroom ɗinta da ita. Yana shiga bedroom ɗinta ya wurga ta saman bed.
Za ta miƙe ya damƙi gashin ta, ransa a ɓace ce, "Wallahi ke yarinya ki kama kanki, yanzu ba da ba ne, rainin wayo ya ƙare tsakanina da ke. Ki bi a sannu, ki kiyaye kanki, idan ba rainin wayo ba kina matsayin matar aure zaki fita tsirara titi?" Ya faɗa yana matse mata kanta cikin mugunta. Rumaisa ta saki kuka tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Abdullah ya siririyar dariya ya hankaɗa ta ta faɗa saman bed ta kwanta wanwar, ya juya ya tafiyarsa yana wani shegen takunsa na isa da ƙasaita. Rumaisa miƙewa ta yi ta sauko ta biyo shi da gudu, yana dab da fita ta shaƙo ta ta baya, ta riƙe rigarsa, ta riƙe shi gam tana dukansa tana cewa, "Wallahi sai ka sake ni, sai ka sake ni, ko na kashe kaina ko kai na illata ka." Abdullah ya murmushi ya fisge jikinsa ya kama hannunta yana janta da ƙarfi tana turja, ya ce, "Miss Baby, mu je dai na miki abin da kike muradi, na san matsalar ki," ya faɗa yana janta da ƙarfi, ya ɗauke ta cak ya ɗora ta saman gado ya kwantar da ita, ya haye saman ta yana kicine cire mata rigar. Rumaisa ta zaro ido cike da mamaki da tsoro, ta saki kuka tana dukansa tana faɗin, "Wallahi sai mun rabu, bana son ka, da gani ni ba 'yar iska bace dan ƙaniyanka." Abdallah bai bari ba ta ƙarasa ba dan ya san zagi ne za ta masa. Cikin haushi ya dalle mata bakinta da yatsarsa cikin mugunta. Ta koji zafi, ta riƙe bakinta tana kuka tana kallon sa cike da tsana. Labbanta har sun tasa, tana fitar da numfashi da ƙyar saboda yadda ya haye samanta. Ya sakar mata nauyinsa yana goga mata ƙirjinsa a ƙirjinta, ya zuba mata shegun idanunsa, ya yi kicin kicin babu alamar wasa, ya zuge mata zip ɗin rigarta, ya tura hannunsa cikin riga ya shafo tsayayyun breast ɗinta, ya lumshe idanu yana murza nipples ɗinta da ƙarfi. Rumaisa ta saki kuka mai ciwo tana riƙe hannunsa tana dukansa. Abdullah ya ce, "Miss Baby, yanzu zan sha abuna, yarinya ki bi a sannu, wallahi yanzu sai na aikata ki, ba ruwana, an faɗa miki ina son auren naki ne, dole ta sa na amsa, an bani sadaka, babu yanda zan yi, ni Husna nake so," ya faɗa yana zaro hannunsa daga cikin rigarta yana lumshe idanunsa. Rumaisa kasa magana ta, kukan kawai take tana riƙe da breast ɗinta, nipples ɗinta na mata zogi. Abdullah sai ya ji tausayinta ya kama shi, amma ya share ya taɓe bakinsa, ya ɗaga ta ya sako daga saman gadon, ya tura hannunsa cikin aljihu yana wani shegen takunsa ya ce, "My Aunty Amarya mata Abdallah Muhammad Abdallah Albash Walga." Har ya juya zai fita ya kama handle ɗin ƙofar, sai kuma ya waiwai fuskarsa ɗaure ce, "Wallahi matuƙar kika ciro ƙafarki daga cikin ɗakin nan kika fito, Allah ya isa. Wuri ɗaya na yarje miki ki je falo wurin su mai da inani, daga nan in kika kuskura kika tada hauka ko kika fita farfajiyar gida kina rashin mutunci ban yafe ba. Ko ki je kina ɗaga su Abi hankali akan ƙaryarki na cewa baki sona, Allah ya isa ban yafe ba." Ya ɗaga ƙafa ya ce, "Kin san dai sai na ɗaga wannan zaki shiga aljanna ko?" To Abdallah an samu guri. "To idan kika yi wasa zan take, ba zan ɗaga ba." Yayi dariya yayi mata gwalo ya buɗe ƙofar ya fita tare da rufo mata ƙofar. Rumaisa ta fasa ƙara tana kuka tana birgima. Tana ihu tana jan gashin kanta, zuciyarta na zafi. Abdullah na fitowa ya tsaya ya saita natsuwarsa sannan ya nufi falo yana takunsa. Suka da na gan suka ce, "Yauwa, ka burge ni, ka burge sosai, shegantakar ta Rumaisa ta yi yawa." Inani ta harare shi ta ce, "Munafukan banza, munafukan wofi, kai ka san yadda aka yi auren nan ya faru ne?" Sai ya ƙaraso jikin Inani ya zauna yana murmushi, ya kama hannun ta ya ce, "A'a Inani, ban san komai akai ba." Ta ce, To Alamin ne ya gan ku an kira shi a waya ya koma gefe yana yi, ya gan ku a lambu zaune kuna rungume kuna kissing juna, shine ya je ya faɗa Abi. Abi ya ƙaryata hakan ya ce ba za ka aikata hakan ba. Alamin ya ja hannun kawo zuwa gurin ku har lokacin kuna rungume da juna kuna tsotse-tsotse." Suka koma wurin Abi, yana ji ya dafe kai tare da cewa, "Ya Allah, sun jima suna aikata hakan ne?" Alamin ya faɗa mishi, "Yau ne kaɗai, amma ya taɓa sauraron firarka kana faɗa abokanka cewa Rumaisa kake so. Shi na Abi ya ce ba za a yi haka a nan gidan ba, tun da dai kana son ta kuma ita ma yanzu ba wai ba wani tsaye gare ta ba, kana da qualities da za a so ka, namiji ne cikakke, to gwara haɗa a ɗaura auren gaba ɗaya sai ta zauna duk lokacin da ya dace bayan ya kama aikinsa ya yi ƙarfi sai su tare, amma yanzu a ɗaura yana jin Tsoro kar wani abu ya faru nan gaba tun da kun fara keɓewa. Abdallah ya mata kiss ya rungume ta, yana murna, yana jin daɗin faruwan haka. Ya koma ya rungume Grand Mary yana tsananin farin ciki. Suna cikin haka ne Mubarak ya shigo yana hawa ya ce, "Abdul, dama da gaskiyar Rumaisa kake so, shine kuka yaudare ni. Me yasa tun da farko ba ce kai za a aura ma ita ba? Don ita na taho daga Senegal, kowa ya san ina son ta sosai, me yasa za a raba ni da ita?" Abdullah ya kicin kicin da fuska yana kallon shi, yana jin matsanancin kishi. Ran shi a ɓace ya tashi ya je ya cakumi wuyan rigar Mubarak yana wuce yake cewa, "Kai har ka isa ka ce kana son matata? Rumaisa ta wuce ajinka." Kamiyar ta tashi ta riƙe shi tana ba shi haƙuri, ta kalli Mubarak ta ce, "Ka san matar shi ce ai, ka san an ɗaura musu aure, me yasa zaka ce kana son ta gaban shi? Bana son irin hakan." Mubarak na huci ya juya a fusace ya bar gidan, zuciyar shi cike da baƙin ciki. Abdullah gurin Na'ima ya nufa, ransa a mugun ɓace don Mubarak ya ɓata masa rai. Yana shiga Na'ima ta miƙe da gudu tana dariya, ta kama hannunsa ta ce, "Ya na ganka cikin ɓacin rai bayan ka zama angon? Wallahi na yi farin cikin anti ta zama matarka, dama ni na jima da sanin soyayya kuke." Ta idar da magana tana murmushi ta rungume shi. Kukan Husna da Abdallah ya ƙi ne yasa ya ɗago da kansa ya ga ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Ƙawarta na ba ta haƙuri. Miƙewa Husna ta yi ta nufi gun Abdul, ta faɗa jikinsa tana kuka ta ce, "Abdullah, ina son ka soja na, me yasa kaman haka bayan ka san ba zan iya rayuwa babu kai ba?" Ta idar da magana tana Abdullah ya ɗan rungume tana buga bayan ta, ya ɗan mata raɗa kunnen ta, ya ɗago kanta ya ce, "Ki yi haƙuri Husna, ƙaddarar mu ce ta zo a haka. Insha Allah idan Allah ya zan aure ki ba makawa, ki ajiye hankalin kin ji yar baby ta?" Ya faɗa yana sakar mata murmushi. Husna yarinya ce maras riƙo, ba ta da yawan damuwa. Jin yadda Abdullah ya mata kalamai masu daɗi ta saki ranta ta goge hawayenta. Ya kama hannunta ya zaunar da ita bakin gado, sai abinsa take da idanu tana kallon sa. Ya mata mugun kyau, ji take kamar ta cinye sa. Ga kishinsa na taso mata. Idanu suka haɗa, da sauri ta sadda kanta tana wasa da yatsun hannunta. Abdullahi ya taɓe baki ya fice daga ɗakin yana takunsa na isa. Nasma kanta cikin wani halin baƙin ciki da damuwa, haka kawai take jin kishin Husna. Na'ima ta zauna kusan Husna ta kama hannunta tana murmushi ta ce, "Anti Husna, za ku koyi iya kishi da antina." Husna bata yi magana ba, shiru ta yi, idanunta na cike da ruwa, tana jin ɗaci a zuciyarta. Haka dai Na'ima ta lallaɓa ta tana jin tausayinta don Anti Rumaisa ba ta ta sauƙi ne, ba ta sauƙin kishi da ita. Ɓangaren Abdallah kuwa, lokacin da ya fito jama'ar ɗaurin auren duk sun watse sai abokan Al'amin da su Bilal. Abdullah ya hango Salim bai tafi ba, wani baƙin kishi ne taso masa. Babba ya yi kan Salim ya isowa gunsa ya ce, "Dalla can malam, ware ka ba mutane guri, uwar me kake jira wai har da dukanta kuka ɗaukanta kuka tafi gari? To yanzu idan ka isa ka ɗauke ta ku tafi. Wallahi bari ka ji, ba barista ba kake, ni soja nake, soja maci uwar mutane, wallahi ba ni da kyau, bari bar gani na haka. Duk ranar da ka kuskura na ga lambar ka a wayar matata, wallahi sai na kai ka barikin sojoji na maka launin azaba kafin mu je shari'a da kai. Wuce ka bar mana ƙofar gida," ya faɗa a tsawace. Abi ne ya hango shi ya masa magana. Abdallah cikin jin kunya ya bar gurin yana zabga ma Salim mugun kallo. Salim ransa a ɓace shiga mota ya bar gurin yana mai cike da tsanan Abdallah da ya mishi katanga da Rumaisa. Haka aka ci gaba da shagulgula ba kama hannun yaro. Ɓangaren su Shahid da abokansa ma ba laifi, duk da babu wani abu da za su yi. Walima kaɗai su Ammi suka yi mata zalla, mata zalla. Su Labiba sai shigo da fice ake da Mimi da ƙawayenta. Ammi ta kasa zaune ta kasa tsaye, hidima ta mata yawa. Rumaisa tun da ta ji Abdallah ya ambaci Allah ya isa ta kasa fita, duk da ya bata damar fita. Da ƙyat Ammi ta zo ta lallaɓa ta ta ci wani abun fur ta ƙi, sai da ta kirawo Abdallah, shi ko ya ƙi zuwa saboda tausayinta. A waya ya kira ta yace idan bata ci ba Allah ya isa. To su Abdallah an samu Allah ya isa a ɓagar fa. Tana kuka ta kwanta ta shige cikin blanket, zazzaɓi ya fara rufe ta. Sai ruwan sanyi take tana haɗa haƙora, rawan sanyi take tana haɗa haƙora. Da misalin ƙarfe 8 aka shirya Na'ima Zuwa gidan mijinta. Abi ya mata faɗa sosai, tana rusa kuka. Haka Innani ma ta mata faɗa da Grandma da Kawu Mu'azu da Al'amin. Abdullah kansa ƙwalla ta taru a idonsa, yana rungume da ita yana mata nasiha, tana ɗaga kai alamar za ta yi aiki da abin da ya faɗa. Abi ya ce, "Maryam, kira Rumaisa su sallama." Ami ta nufi bedroom ɗin Rumaisa, tana zuwa ta buɗe ƙofar ta shiga. Ta shigo da sallama. Ammi ta iso bakin gadon tana cewa, "Amar su taso, Abi na kiran ki, ku yi sallama da ƙanwarki." Bakin Ammi ya tsaya cak ganin halin da Rumaisa take ciki, ba ta motsi, ko ina amai ne saman bed ɗin har jikinta, kayanta duk sun ɓaci alamar ta jima tana har ƙarfinta ya ƙare. Ganin rigarta ya sa Ammi gabanta muguwar faɗuwa, ta zaro ido ta ɗora hannu a kai ta ce, "Allah ka sa ba Al'amin ba ne." A guje ta fito ta nufi falo kiran Abdullah. Abdullah ganin Ammi a guje ya miƙe ya janye Na'ima yana faɗin, "Me ya samu matata?" Ya nufi ɗakin Rumaisa a guje, hankalin sa mugun tashe. Al'amin ya miƙe ya bi bayan Abdullah. Abi a kiɗime ya miƙe yana tambayar Mami, "Maryam lafiya? Me ya samu my love?" Mami ta fashe da kuka ta duka gaban Abi ta ce, "Wallahi Abi." Ami ta duka gaba Abi cikin tashin hankali tana kuta ce, "Rumaisa tana cikin wani hali, Allah ya sa ba ɓarayi ba ne suka shigo mana gida suka haura ta baya suka yi mata fyaɗe." Cikin tashin hankali Abi ya dafe ƙirjin cikin tsawa ce, "Maryam, me kike cewa?" Ami cikin kiɗima ta ce, "Ban tabbatar ba, amma halin take ciki ba mai kyau ba ne." Gaba ɗaya jikin Abi ya ɗauki rawa, sai da Kawu Mu'azu ya riƙe shi. Al'amin da gudu ya bi bayan Abdullahi. Gaba ɗaya 'yan gidan hankalinsu ya tashi. Ya kura da Bibata da Grandma suka suma da gudu suka bi bayansa don su ga halin da Rumaisa take ciki. Abi jikinsa yana karkarwa ya ƙwace jikinsa daga hannun Kawu Mu'azu ya bi bayan su. Abdullah kuwa cikin tashin hankali yana zuwa ya buɗe ƙofar da ƙarfi ya faɗa saman gadon cikin tashin hankali ya ɗago ta yana girgiza ta. Ya ga rigarta ta ɓaci da jini jini jini, jikin shi yana muguwar rawa. Da ƙarfi ya kurma wani irin ihu ya ɗauke ta yana girgiza ta yana cewa, "Na shiga uku, na lalace, menene, me ya same ki matata? Me nake gani haka a jikinki? Antina, antina, mai anti, menene?" Gaba ɗaya jikinsa ya rikice yana karkarwa, ya janye rigar ta gaba ɗaya ya ɗaga ƙafafunta yana duba ta, sai da ya tabbatar babu abin da ya same ta, jinin haila ne ya zo mata cikin halin ciwo ga amai, shi yasa duk ta galabaita, jikinta ya ɓaci. Ya sauke ajiyar zuciya da ƙarfin gaske, jikinsa yana rawa ya ɗauke ta ya shiga da ita cikin toilet. Ya cika bed da ruwa, da ruwan zafi ya saka ta a ciki, yana saka ta tana farfaɗowa, jikinta yana rawa, ta saki kuwa tana cewa, "Baby, ka rabu da ni, ka sake ni please, bana son ka," ta faɗa tana ƙoƙarin kwatar kanta. Abdallah ya mata magana cikin taushin murya ce, "Sorry my sweet matar soja, bari na miki wanka." Ya idar da magana yana yi mata wankan yana lallaɓa ta yana cewa, "Dan Allah anti amarya ki haƙuri, wallahi duk kin ɗaga min hankali, na zata wani abu aka yi miki." Yana ta lallaɓa ta tana kuka tana dukan tana cewa, "Wallahi sai ka sake ni, bana son ka." Murmushi Abdullahi ya ce, "Na ji, zan sake ki tunda bani da hankali, yanzu dai ki tsaya in gyara miki jikinki." A haka dai tana masa tijara da yaɓa masa magana, bai dai ce mata komai ba, ya yi mata wankan ya naɗe ta cikin towel ya fiɗe towel. Yana fitowa da ita ya ga 'yan gidan duk suna ɗakin suna jiran fitowar su. Abi jikinsa na rawa ce, "Baffa, ka gaya min menene ya samu Rumaisa?" Baffa ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Abi, ba abin da ake tunani ba ne, abin ne dai ya zo da saɓani." Cikin kunya Baffa yake ga Abi period ya zo mata, babu abin da ya sami. To ganin haka ne yasa duk suka sauke ajiyar zuciya, hankalinsu ya kwanta. Al'amin ko yana jin haka ya taho da gudunsa yana shirin kai zai dafa ta. Abi ya ce masa, "Kai, baka da hankali, baka ga halin da take ciki ba? Ai bai kamata ka dafa ta ba haka ba, ka bari mijinta ya gyara ta. Ku zo mu tafi mu jira su gaba ɗaya suka fito." Rumaisa tana kiran Abi tana rusa kuka. Abdullah bai mata magana ba, ya shiga goge mata jikinta, ya shafa mata mai, ya sa mata doguwar riga, ya gyara mata gashinta, ya tuke mata gashin, ya yane mata kanta da gyalen a baya, yana shirya ta tana zuba masa masifa. A haka ya gama shirya ta, Abdullah ya ce mata, "Anti, idan kika sake magana Allah ya isa ban yafe miki ba. In kika sake magana har mu je hospital mu dawo akan in sake ki, Allah ya isa ban yafe miki ba. Ko kuma kika yi wani abin da zai ɗaga Abi hankali, ga Ammi ta tayar masa da hankali, to wallahi har mu zo daga hospital idan kika sake magana ban yafe ba. A bi doka a zauna lafiya." To fa. Rumaisa ta ɗauke wuta ta bar masifa tana shishsheƙa.